أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin bismillah. Ga abin da shi Abdulgani Annabi da shi yake faɗa a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 25, a harafin ba'i, yake cewa duk wanda ya ga yana karanta bismillah ko yana rubuta ta, lallai hakika abubuwa guda biyu manya za su faru da shi. Zai samu shari'a, sannan kuma zai ƙara samun ilimi, sannan zai samu arziki da albarkar ita bismillah. Idan mutum ya mafarkin bismillah, wani lokacin shahara zai samu. Wani lokacin mutum ya mafarkin bismillah, ɗa za a haifa mai ko ƴa mace. Wani lokacin in mutum ya mafarkin bismillah, mai yiwuwa ƙila zai yi aure ne ko a yi mai bishara a ƙarshen rayuwarsa akwai tarihi mai kyau. Babi da yake da alaƙa da fassara mafarkin bismillah yana da yawa jama'a. Sai dai mutane su riƙa bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, mai yiwuwa in suka yi mafarki na bismillah su ƙara samun wani bayanin a hannunmu. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.